Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar wata mata ta yi ƙarar mijinta bisa yadda ta ce a kullum sai ya rabka mata waya har sau 100 ba kuma tare da wani ƙwaƙwaran dalili ba. Ita ma dai wata dattijuwa da ta sha kutufo akan karɓar bashin ₦1,000 ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya zo da kansa ba saƙo ba ya karɓo mata 1,000 ta. Alabashi a ƙarƙare batun kutufo. Shi ma dai wani uba ya yi kirarin yi wa matarsa da 'yan biki tijara da sababi a lokacin bikin 'yarsu, har ma ya ce idan ji da gani baya gamsar da kura to sai ta leƙa. Hausa kan ce duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai doka. Babban kotun jiha a nan Kano ta yankewa wani mutum hukuncin ɗaurin shekaru 19 bisa samunsa da laifin fyaɗe. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai a gyara zama domin jin gundarin shirin tare da ni Yusuf Bala Abdallah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Sannan a hankali ciwon damuwa yana ƙara ta'azzara, ko kuma in ce ya zama tsumagiyar kan hanya, wato fyaɗe yaro fyaɗe babba. A hannu guda kuma ita ma yunwa tana ƙara jefa razani da damuwa ga jama'a. Allah dai ya kyauta. Wata dambarwa ce mai kama da damuwa ita ma ta faru a unguwar Sabuwar Madina da ke karamar hukumar Gwale, inda ake zargin wani uba ya yi kirarin tarwatsa 'yan biki a lokacin da ake bikin 'yarsa tare da cin alwashi na yin tijara ga duk wanda ya zo biki. Har ma ya ƙara da cewa idan ji da gani ba sa gamsar da kura to sai ta leƙa. Ko da yake dai wannan bawan Allah ya yi kirarin cewar tun da farko bai amince da auren ɗiyar tasa ba. To amma dai ita matarsa ta kafe kai da fata sai an yi wannan biki. Hatta 'yan uwansa sun ce babu shakka ko dai kaza kanki da motsi ko kuma akwai matsala. Domin ku a cewa 'yan uwan nasa hatta auren fari da ya aka yi wa 'yarsa to bai yi komai ba kuma ya ƙi yadda a yi. Da haka wannan mata a daidai wannan lokaci ta garzaya hukumar Hizba. Hizba kuma bayan gabatar da bincike da janyo nasi da kuma dogaro da shari'ar musulunci, suka ce sun ba da dama a jiya aurar da wannan matashiya ga wanda ya dace. Hajiya Binta Muhammad ita ce mahaifiyar amarya, ta ce mijin nata ba shi da aiki sai ja musu yasin, domin ko duk dare za a gan shi da carbi a kansu yana ja musu kulumboto. Da haka ta ce yanzu kam ta shiga cikin wani yanayi, shi ba damuwa ba, shi ba kiɗimewa ba. Amma dai ta gode wa Hizba bisa wannan dama da ta ba su na aurar da wannan yarinya.
Ina farin ciki kuma ina wa Allah godiya da waiwar da Allah ya yi mini, tunda har Ubangiji ya ba da ikon da na samu nasara a kansa. Alhamdulillah rabbil alamina. Kuma ina roƙon Ubangiji ku taya ni da addu'a akan jifan da yake yi mini kala kala, ko istihara ko kai za ku ga abubuwan da yake yi mini.
Ko da filin Inda Ranka ya mika abin magana ga wannan bawan Allah, wato dai mijin wannan mata, ya yi wasu kalamai masu kama da jirwaye mai kamar wanka.
Saboda kawai ni ban amince ba wannan abun, saboda na shi a bincike ce ba a bincike ba, ita ce Hizba ma ta yi kaɗan a gane ko kuma a yan a gane wallahi ita.
To yanzu misali ga shi Hizba ta ce a ɗaura wannan aure, ga ɗan uwanka kuma ya yadda zai ɗaura aure wa ɗan uwanka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya.
Wallahi kiyaye kawai da Allah rufa asiri kawai.
Yan uwan wannan miji dai sun sha alwashi za su yi wannan aure ko da ko wancan bawan Allah bai yadda ba. Ita kuma hukumar Hizba ta bakin Malam Anas Muhammad Madabo da ke zaman babban jami'i da ke kula da wannan magana ya ce a shirye suke su ɗauki matakin da ya dace a kuma yi biki lami lafiya.
Kuma Hizba ta yi bincike akan wanda zai auri yarsa, kuma an tabbatar da mutumin kirki ne. Yan uwansa, uwansa da kuma baban matarsa duk sun tabbatar da haka. To yanzu da ya zo ya ƙi a da kansa, yanzu ya jingina wa auren zuwa ga wayansa uwa ɗaya uba ɗaya. Insha Allah zai aurar da ita, kuma za mu ci gaba da monitoring da sa idanu akan abubuwan da yake akwai. ‘Ya'yansa da yake yi musu baki, yake musu abin da bai dace ba, shi ma yanzu mun ɗora shi akan hanya. Ya ce insha Allah zai ci gaba da kula da su.
To Hausawa dai kan ce kowa ya kwan lafiya shi ya so. Allah ya sanya alheri. Hausawa kan ce duniya makwantar rikici, wani rikicin dangi da ya balle tsakanin wata dattijuwa mai suna Aisha Ɗayyabu ‘yan kusa da ke karamar hukumar Kumbotso ya tada ƙura matuƙa. Domin ko wannan dattijuwa ta ce girma girma ya tusar bako ta tafi gidansu domin dai karɓo kuɗi ₦1,000 da take bi bashi. Ai a ce wata bayan da suka je karɓar wannan kuɗi, dama dai akwai tsamin dangantaka a wannan gida.
Sai kawai wasu kaddi suka zage dantse suka yi ta naushinta har sai da suka yi mata wal mukalifatu. Lamarin da ya sanya wannan dattijuwa ta shigo tana kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da sauran shugabanni kan su yo tattaki tun daga Abuja su zo su karɓo mata wacce ₦1,000 tata da kuma ƙwato mata 'yancin kutufo da aka yi mata ba tare da ta ji ta gani ba.
Na je karɓar bashi na, sai na ce ke iya ki bani 1,000 kuɗin hula. Tashinta sai ca te ba za ta ba da wannan kuɗi ba. Sai wani yaro Usman sai ca in tashi in fita, sai na ce kar ka taɓa ni. Sai mari faffau faffau faffau, wallahi nan gaba ɗaya ido na ji ciwo. Nura shi ma sai izo, sai suka dinga duka na, suka dinga duka na. Dan Allah dan Annabi, da shugaban ƙasa da matarsa da gwamna, manya-manyan malaman nan, ina roƙon su su yi wa Allah, su yi wa Muhammadu manzon Allah, su zo su kwata min 'yanci na.
To kan wannan batu ne dai filin Inda Ranka ya tuntuɓi shaƙiƙi ɗan uwa ga wannan mata, wanda kuma daman ta ce shine kan uwar gami, inda ya ƙarin haske kan abin da ya faru da kuma abin da ya sani, inda ya ce a yi magana ce ta dangi, kuma kowane dangi ai akwai irin kalan nasa abin da yake faruwa.
Na je gaishe da mahaifiyarmu, sai take faɗa min ga abubuwan da suka faru. Wannan ta zo ta zazzage ta, ta ci mata mutunci a matsayinta na mahaifiyarta. To tana cikin zagin nan nata, wasu daga cikin jikokinta da suke gidan suka ga abin ya ishe su, to su ne suka yi ƙoƙari suka ɗauke ta daga gidan, domin ba ma dukanta suka yi ba. Daga nan kuma suka yi ƙoƙari suka kirawo 'yan sanda domin su zo su shiga tsakani.
To Allah Ubangiji ya ka ƙarshen wannan al'amari tunda dai rigima ce ta cikin gida. Kafin mu je ga teburin 'yan talla ƙarƙashin Alhaji Aminu Bello, bari shirin Inda Ranka ya shilla zuwa ƙasar Japan, inda wata mata aure ta garzaya zuwa kotu ta kuma yi ƙarar mijinta bisa yadda ta ce a kullum yana kiranta a waya so 100, kuma wani lokacin za ka ji babu wani ƙwaƙƙwaran tartibiyar magana. Don haka ta ce gara a ja hankalinsa ko ya shiga taitayinsa. Wakiliyarmu Azima Sani Haruna tana da ci gaban labari.
A ranar 10 ga watan Yuli, wata mata mai shekaru 31 daga Amagasaki a lardin Yoyo na ƙasar Japan ta fara samun kiraye-kirayen waya daga wani wanda zai yi shiru kawai har sai ta katse cikin takaici. Wannan ya ci gaba har tsawon makonni saboda kiran na shigowa ne daga lambar wayar da ba a santa ba, wanda daga ƙarshe ta fara tunanin yadda za ta tona asirin mai kiranta. Lokacin da bata taɓa samun wani kira mai ban haushi ba shine da daddare lokacin da suke tare, kuma lokacin da take yin amfani da wayarsa domin kallon bidiyo. A ƙarshe, matar ta tuntuɓi 'yan sanda don taimaka mata su gano mata dalilin kiran. Bayan gudanar da bincike, jami'an sun tabbatar da zargin nata, kuma a ranar 4 ga watan Satumba an kama mijinta Amagasaki bisa karya dokar Japan ta kiran waya da lambar da ba a santa ba. Da aka tambaye shi dalilin da yasa yake yi ma matar tasa haka, sai kawai mutumin ya amsa da cewa ina son matata kuma ina yin waya da ita ba tare da ce mata komai ba, kamar dai yin shiru da nake yi na nuna cewa ina son ta.
To an gaida Azima, wataƙila dai zaƙin zaka feren soyayya ne yake kwasarsa. Masauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku. Yanzu kuma sai kotu, inda kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Shawuci ƙarƙashin mai shari'a Abdullahi Abduwayya ta aike da wani mutum da ake zargi da satar baburan makaraya a harabar kotunan zuwa gidan kaso. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labari da ma wani.
An gurfanar da Hamidan Suleiman ɗauke da takardar tuhumar sata, ko bayan karanto masa ya musanta. Kotun kuma ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 8 ga wannan watan domin sake gabatar da shi. Ana zargin sa da zuwa harabar kotun yana yawan satar baburan makaraya, inda yake fakewa da shi ma ɗan shari'a ne, amma ake zargin yana fakar idanu yana sace mutane baburan nasu. Can kuwa da kotun shari'a musulunci da ke Kurna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini, 'yan sanda ne suka gurfanar da Ino Isiyaku da Usain da Danjuma da Sharani Abdurrahim da Fatu Abdurrahim ɗauke da takardar tuhume-tuhumen haɗin baki domin aikata laifi da shiga waje ba da izini ba da razanarwa da sanadin rauni da kuma barna. Mai gabatar da ƙara Jilani Rimin Keɓe ya karanto musu, kuma dukkaninsu suka musanta. Kotu kuma ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 21 ga wannan watan domin kawo shaidu. Ana zargin su da zuwa gidan mai ƙara, wato Abashi Haruna Jajira, Suka lakaɗa masa duka, har ma ake zargin sun yanke shi a sassan jikinsa da wata aska wadda ake kira zabira. Tun da fara dai mutumin ya aiki ɗansa ya siyo masa kunu, sai ake zargin Ino Isiyaku ya ƙwace masa kunun, shi kuma yaro ya dawo gida ya faɗa mahaifin nasa. Hakan ya sa mahaifin nasa ya ƙara wajen 'yan sintiri da ke yankin. Shi kuma wanda ake tuma na farkon ake zargin ya gaito abokan nasa sun je gidan mutumin suka masa wannan ɗanyen aiki, har ma suna cewa tun da kai ƙara abokinsu gurin 'yan sintiri sai sun yi maganinsa.
To an gaida Baka Noma. To har yanzu dai muna kotun, inda daga babbar kotun jiha mai lamba 1 da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako ƙarƙashin mai shari'a Diji Abdu Aboki. Kotun ta yanke wani magidanci hukuncin ɗaurin shekaru 19 sakamakon samunsa da laifin yi wa wata 'yar ƙaramar yarinya fyaɗe, wa iyazu billahi. Mutumin mai suna Ado Idris ya gurfana ne bisa ƙunshin tuhumar yin fyaɗe. Mai gabatar da ƙara, lauyan gwamnati barista Fatima Ado Ahmad, ta gabatarwa da kotun shaidu biyar. Shi kuma wanda ake tuhuma ya kare kansa. Mai shari'a ta yi karatun baya da ƙarshe kuma ta samu wanda ake tuhuma da laifi, ta kuma yanke masa hukuncin na ɗaurin shekaru 14. Haka kuma kotu kuma ta ce zai biya yarinyar naira 300,000, idan kuma ya gaza zai kwashe shekaru 3. Haka kuma zai biya naira 200,000, nan ma idan ya gaza biya zai ƙara kwashe shekaru 2, jimilla shekaru 19 kenan. Bayan fitowa daga kotu, mahaifiyar yarinyar ta bayyana wakilin Aminu Abdu Baka Noma farin cikinta, kasancewar ta jima tana ta bibiyar wannan lamari.
Ni babu abin da zan ce wannan kotun mai girma, kotu ta duba ta yi mana adalci, mun gode kuma Allah ya saka da alkhairi. Fyaɗe aka yi wa ƴata kuma aka kawo kotu, kotu ta anshi magana ta girma, kuma yanzu har gashi ma kotu ta yi mana adalci wanda abin an mai hukunci.
To Allah Ubangiji ya sanya mu dace, ya kuma fitar da a'i da karogo. Daga hukumar Hizba ta karamar hukumar birni kuma, hukumar ce ta samu nasarar kame wasu mata sama da 20 har da ƙananan yara da jarirai da suke kwana a kusa da masallacin Juma'a na cikin gari. Al'ummar da ke makwabtaka da wannan masallaci dai sun ce kasancewar waɗannan mutane da ke kwana a wannan unguwa babbar barazana ce a tattare da su. Haka ne sanya suka gayyaci Hizbar domin bincikawa. Wakiliyar mu Halima Wada Sinkin tana da ci gaban labari.
A daren jiya ne hukumar Hizba ta karamar hukumar birni ta kama waɗannan baƙin mata waɗanda galibinsu sun shigo ne daga makwabtan jihar Kano, inda suka ce fatara da yunwa ce ta sanya suke kwana a babban titin da ke kusa da masallacin Juma'a na cikin gari.
Ni ma kama ni aka yi a cikin su nake, a can ɗin aka kama mu gun zaman mu, ban ma bara wallahi.
Ko laya ka kawo ni ban taɓa kwana a filin nan ba, har tsautsayi ne da Allah ya ɗora min.
A titi nake kwana ko da yaushe, ba ni da ɗakin kwana, duk inda na shiga a kore ni, a rufe ƙofa, a ce ba a so na.
Wasa muka zo yi a gurin ni da 'yan makarantar mu, suka tafi suka banni, sai bacci ya kwashe ni.
Hamidan Tanko Alaska shine kwamandan Hisba na Kano Municipal, ya ce hukumar Hisba ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin ta tsaftace Kano.
Wannan aikin shi ne da haɗin gwiwa da masarauta ta ba da gudunmawa da kuma mai unguwar da suka shafi wannan gurare. Muna godiya da ake kulawa da kuma yaɗa mana abubuwan da ake yi na kawar da baɗala a gidajen rediyo.
To an gaida Sinkin, Allah ya yi mana damuwa. Daga garin Kanye a ƙaramar hukumar Kabo kuma cutar amai da gudawa ce ta ɓarke, har ma ana tunanin kusan mutum bakwai sun mutu. Sannan kuma wasu suna can a can asibiti a halin rai kwakwai mutu kwakwai, suna ci gaba da karɓar magani. Wakiliyarmu Aisha Muhammad ɗan Leman tana da ci gaban labari.
Zuwa yanzu dai mutane bakwai mahukunta garin na Kanye suka tabbatar sun riga mu gidan gaskiya, yayin da da dama ke samun kulawa a babban asibitin karamar hukumar Takaban. Malama Safiya Rabiu na cikin waɗanda ke samun kulawar jami'an lafiya a halin yanzu.
Yau kwana na 2 da ita, kuma har yanzu ina cikin gudawa bata tsaya ba. Ko sallah yanzu a zaune na yi ta.
Al'ummar garin dai na cikin alhini, inda suka nemi ɗaukin masu ruwa da tsaki, kamar yadda wannan matashi da ya rasa mahaifinsa ya bayyana.
Sunana Himsuddin Awal Kanye, ɗa ne ga Alhaji Awwalu, marigayi Alhaji Awwalu, wanda Allah ya wa rasuwa sakamakon larurar kwalara da ta same shi a shekaran jiya da daddare. So jiya sai Allah ya karɓi kayan shi da misalin ƙarfe 6:30 na yamma asibitin Kabo.
Malam Yusuf Muhammad shine dagacin garin, ya shaidawa Freedom Radio cewa ana zargin cutar ta samo asali ne daga ruwan wata rijiya.
Akwai wata rijiya mai ruwa sosai wanda mutanen unguwa suna amfani da ruwan sosai, kuma nan ake zaton wani abu ya faru wanda ya sanadiyar mutuwar mutane har guda bakwai.
Malam Hafiz Ali Baba shine babban jami'in kula da tsaftar muhalli na yankin.
Wallahi mun je wannan gari mun samu Mutane da yawa ba su da lafiya, wasu na asibiti, wasu na gida. Allah da ikonsa muka ba su shawara, aka ɗebi wa'annan marasa lafiyan aka tafi da su asibiti. Mun hana shan su, mun gaya musu har daga nan zuwa bayan awa 24 sannan za a iya amfani da.
To an gaida 'yan leman, Allah Ubangiji ya kiyaye, da kuma fatan al'umma za a riƙa kiyayewa. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Khadija Salisu. Khadija Salisu dai tana fama da lalurar mafitsara. Kuma mahukunta asibitin Abubakar Imam Urology suka nemi da a ba da kuɗi har naira 54,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da lafiyar Khadijan. 'Yan uwanta sun ce ba su da halin wannan kuɗi, da haka suke roƙon ku ya bayan Allah da a samu a taimaki Khadija. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Maryam Abubakar, tana neman ku taimaka mata da kuɗi naira 171,000 da za a yi mata aiki a asibitin ido na Makka. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wata baiwa Allah Ummi Ado ne, tana fama da lalurar ciwon ciki. Mahukunta kuma asibitin ƙwararru na Murtala suka nemi da a taimaka mata da naira 11,350 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da lafiyarta sakamakon lalurar ciki da take ta fama da shi. Da fatan za a tara agaza musu gaba ɗaya. Kafin mu sallama, muna kiran Saifin Lahi da ɗan uwansa da mahaifiyarsu ta zo da su, tana nema musu kuɗin magani naira 11,000. Sai kuma Rakiya Isa da take neman naira 29,000. Da kuma Nura Ibrahim, bawan Allah nan da ya saba taimakawa daga can garin Abuja, ya ji kokensu ya kuma share musu hawaye, inda ya aiko da naira 70,000, da haka sai su zo ranar Litinin su nemi Samira Sa'adu Zakirai. Shi ma dai ɗalibin nan mai suna Abdulaziz Dahiru mai neman keken guragu da zai riƙa zuwa makaranta, ɗan majalisar ƙaramar hukumar Gwale a majalisar tarayyar ƙasar nan, wato Honorable Garba Disu, ya share masa hawaye tare da bashi wannan keke. Da haka shi ma sai zo ranar Litinin, da fatan Allah ya saka da alkhairi ya kuma ƙaro masu taimakawa. Duka duka kuma a nan shirin Inda Ranka zai ɗiga aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba, sai kuma Zainab Bakori, dukkaninmu ƙarƙashin sahalewa Samira Zakirai. Ni kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Allah ya sake sada mu da alkhairin sa, amin summa amin.